Kamar ta shiga zaɓe a yau da shugaban ƙasa mafi tsufa da ke neman wa'adi na gaba. Dubban Falasɗinawa na ci gaba da koma gidajensu bayan cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka yi da Isra'ila. Wani ƙazamin hari da ta sama ya salwantar da gwamman 'yan gudun hijira a yammacin ƙasar Sudan. Shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya, wato Paul Biya na ƙasar Kamaru, na neman wa'adi na gaba yayin da ƙasar ke kaɗa kuma 'yan ƙasar a yau ke kaɗa kuri'a. Shugaba Biya mai shekaru 92 a duniya ya shugabanci wannan ƙasa da ke tsakiyar Afirka ne tun a shekara ta 1982, kuma yana fafatawa ne da 'yan takara maza 10 da mace guda. Daga cikin kusan mutum miliyan 30 da ke a Kamaru, miliyan 8 ne kaɗai aka yi wa rajistar zaɓe. Adadi da bai wuce rabin masu shekaru na kaɗa ƙuri'a a ƙasar ba. A wannan karin manyan 'yan takara masu ƙalubalantar shugaba Biya sun haɗa ne da tsohon minista kuma kakakin gwamnatin ƙasa Isa Ciro Bakari mai shekaru 76 da kuma tsohon firaminista Bello Buba Mai Gari, wanda ke da shekaru 77 a duniya. Bello Buba Mai Gari ya bar gwamnati ne a lokacin bazara domin yin wannan takara. A zaɓen shekara ta 2018 ma dai shugaba Biya ya samu ya lashe zaɓen ne da ƙuri'u wato kaso 71 cikin 100 bisa ga sakamako na hukuma. Yayin da wanda ya zo na biyu a Kamarun ya samu kashi 14 cikin 100 a wancan lokaci. Ana dai saran samun sakamakon zaɓen da yau ne bayan makonni 2 a ƙasar ta Kamaru. Jakadan fadar White House a ƙoƙarin sulhunta yaƙin Isra'ila da Hamas, Steve Witkoff, ya halarci gangamin da aka gudanar a birnin Tel Aviv na Isra'ila, wanda dangin mutanen da Hamas ke tsare da su suka shirya. A jawabin da ya gabatar, Mr. Witkoff ya yaba shugaban Amurka Donald Trump bisa jagorancin shirin na zaman lafiya da ya haifar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ta fara aiki tun a ranar Juma'a. A cewar Mr. Witkoff, duniya na bin Donald Trump bashin godiya mai zurfi, tare da jaddada cewa shugaban bai taɓa amincewa cewar zaman lafiya ba zai yiwu ba a tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Jakadan na White House ya kuma nuna godiya ga shugabannin ƙasashen Larabawa da na Musulmi a bisa gudunmawa da suka bayar wajen cimma yarjejeniyar ta zaman lafiya. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Dubban Falasɗinawa da suka tsere wa yankin zirin Gaza na ci gaba da komawa gidajensu duk da cewa da dama daga cikinsu da suka bari wato gidajen da suka bari sun lalace baki ɗaya. Wannan ya zo ne bayan tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas da ta fara aiki a zirin Gaza a tsakiyar ranar Juma'a. Mai magana da yawun hukumar kwana-kwana ta birnin Gaza wato yankin Gaza, Mahmud Basal, ya bayyana cewa sama da mutane 200,000 ne suka riga suka koma arewacin Gaza tun bayan cimma tsagaita wutar. A birnin Khan Yunis da ke a kudancin yankin, ɗaruruwan Falasɗinawa ne suka tarar da gine-ginen gidajensu a rushe sai dai baraguzai. Hukumar kwana-kwana ta Gazar ta tabbatar da cewa sojojin Isra'ila da manyan motocin yaƙi sun janye daga wasu matsugunai na gaba a biranen Gaza da Khan Yunis. A gefe guda kuwa, ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙungiyar Hamas ta ce ta fara tura jami'an tsaro zuwa yankunan da dakarun na Isra'ila suka janye daga cikinsu. Sama da mutum 60 ne rahotanni ke tabbatar da mutuwarsu a sakamakon harin jirage marasa matuƙa da wasu manyan bindigogi da aka kai akan sansanin 'yan gudun hijira da ke Alfasha a yammacin ƙasar Sudan. Wannan hari na jiya Asabar, a cewar rahotannin da suka fito daga yankin, wato mafiya shine na daga cikin mafiya muni tun lokacin da dakarun karta kwana na rundunar RSF suka fara mamaye garin kimanin watanni 18 da suka gabata. Jami'an hukumar da ke kula da yankin sun ce mata da tsofaffi game da ƙananan yara na daga cikin waɗanda suka rasa rayukan nasu A mummunan harin da ya faru a jiya. Tun cikin watan Afrilun 2023 ne da yaƙi ya ɓarke tsakanin wato rundunar karta kwana da kuma dakarun gwamnati a Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin na Sudan ya halaka dubun dubata mutane tare da raba miliyoyi da mahallansu, inda sama da mutum miliyan 25 ke fama da matsananciyar yunwa a Sudan ɗin. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Zan miƙa ku ga Abdulrahman Hassan da rahotanninmu na wannan safiya.
DW sharhunan bayan labarai.
A cikin sharhunan bayan labaran, za ji cewar a yau ake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Kamaru. A Jamus, waɗanda gwamnati ta ba su kuɗaɗen tallafi a zamanin da aka yi annobar corona a shekara ta 2020, a yanzu gwamnatin ta ce sai sun ranka kuɗaɗen. Hanyar mota daga Kano zuwa Kaduna, wasu jama'ar ne mata kirarin makabarta saboda gudu irin na fanfalaki da matasa direbobi ke yi akan hanyar suna kashe rayuka. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu soma da ƙasar Kamaru. A yau ake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Kamaru bayan kammala makonni 3 na yaƙin neman zaɓe. 'Yan takara guda 12 za su fafata a zaɓen, a ciki har da shugaba mai barin gado Paul Biya, wanda ke kan karagar mulki tun a shekara ta 1982, wanda kuma yake da shekaru 92 da haihuwa. Wakilinmu na Kamarin, Zakar Sa'adu, ya duba mana yadda ake shirin gudanar da zaɓen.
Hukumar da ke kula da sha'anin zaɓe a Kamaru ta bayyana isar da kayan zaɓe a dukkan yankunan ƙasar 10. Ere Esuse, daraktan hukumar zaɓen, ya ce:
Et ça veut dire quoi, les urnes?
A yanzu dai mun kammala shirye-shirye, kayan zaɓe sun isa yankunan ƙasar 10, kama daga akwatunan zaɓe da katin kada ƙuri'a da motocin ɗaukan ma'aikata. Yanzu haka ma'aikatanmu sun kammala samun horo ranar Juma'a.
Tout ce qui permet qu'il y ait une élection, tout est sur le terrain.
Ga Abdulaziz Bum, kwamishinan zaɓe na Arewa, ya ce kayan sun isa a ƙurarren lokaci.
Nous avons prévu de faire ça d'abord très tôt.
Kayan sun iso a ƙurarren lokaci, mun fara tura kayan zuwa ƙananan hukumomi 21 na yankin da motoci da akwatunan zaɓe. Kayan zaɓen kuma za su isa ranar zaɓen.
Les documents électoraux et les fournitures de bureau.
Hukumar zaɓe na nuna shakku game da rashin ingantaccen tsaro a yankunan Reno Ingilishi. Sai dai kuma kawo yanzu akwai katunan zaɓe sama da 600,000 da mutane ba su karɓa ba. Ministan harkokin cikin gida Paul Atanga Nji ya yi taron manema labarai a Yawunde, babban birnin ƙasar, inda ya gargaɗi tare da yin barazana ga Issa Tchiroma Bakary, ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa kana shugaban jam'iyyar Front pour le Salut National du Cameroun.
Vous savez, quelqu'un dit qu'il va terminer sa campagne dans sa région natale.
Akwai wani ɗan takara ya ce zai kawo ƙarshen yaƙi neman zaɓensa a yankinsa, kuma daga nan ne zai bayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Akan haka ne nake gaya masa cewa gwamnati za ta kama shi ko da ƙofar gidansa da ƙarfe aka yi, ba zai gagare mu ba, domin ya taka doka. Mun bari ya faɗi abin da ya ga dama a lokacin yaƙi neman zaɓe, to wannan ya zo ƙarshe.
L'administration viendra vous prendre.
Ministan ya sha martani akan barazanar da ya yi ga 'yan siyasa da dama, musamman ma magoya bayan Issa Tchiroma Bakary. Anicet Ekane, shugaban jam'iyyar Manidem, ya danganta zaɓe da wasan ƙwallon ƙafa wanda nan take ake sanin wanda yi nasara.
Quand on sort d'un match de football,
Anicet Ekane ya ce idan aka kammala wasan ƙwallon ƙafa nan take muke sanin wanda yi nasara. Sakamakon wasan baya zuwa bayan wasu 'yan kwanaki. Sakamakon wasan da aka yi ana bayyanawa a ƙarshen wasa. Za mu samu sakamakon wasan da misalin ƙarfe 6 na yamma.
On n'attend pas la chambre d'homologation. Non!
Ba karon farko ba ne da ake samun dambarwa tsakanin 'yan takara da mahukuntan Kamaru. A 2018 ma an samu ɗan takara da ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Sai dai bayan zaman kotun kolin ƙasar ta tabbatar da Mr. Biya a matsayin wanda ya nasarar lashewa. A Kamaru, hukumar zaɓen ƙasar kaɗai ke da hurumin sanar da sakamakon zaɓe bayan tattara bayanai daga rumfanan zaɓe sama da 31,000. Zakari Sadu, DW sashin Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Ƙungiyoyin 'yan jarida a Najeriya sun fara yaƙi da ɗabi'ar nan ta dogara kacokam kan ƙirƙirar basira ta IA wajen samar da labarai, wanda hakan a wasu lokutan kan kawo rudani a tsakanin masu ta'ammali da kafafen yaɗa labarai sakamakon samar da labaru masu rangwamen sahihanci.
Wakilinmu na Sokoto, Shehu Salmanu, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Aiki da sabuwar dabarar nan ta ƙirƙirarriyar basira wato AI na taimakawa matuƙa wajen gudanar da aikin jarida. To sai dai dogaro da ita kacokan wajen samar da labarai na da matuƙar haɗari. Malam Abdullah El Kurebe ɗan jarida ne da ya ƙware wajen aiki da ƙirƙirarriyar basirar da kuma yake horas da 'yan jarida wajen aiki da ita.
Dan jarida bai kamata ya dogara da su ga baki ɗaya ba, domin shi wannan ƙirƙirar basira ba mutum ba ne, ɗan jarida ko mutum ne. To in ka bari ainihin shi ya ɗauke maka aikinka a matsayinka na mutum, to ka shiga uku, domin menene? Akwai abubuwan da baya da shi. Saboda haka bai kamata ɗan jarida ya dogara akan wannan ƙirƙirar basira kin aikinsa ba. Yin hakan ainihin zai dakushe aikinsa, zai nakasa aikinsa, kuma zai sa ya kasance ba ɗan jaridan ba ne kamar yadda ake tunani ya kasance.
Sannu a hankali wasu daga cikin manema labarai na ci gaba da yin amanna da wannan sabuwar fasaha, wanda hakan ya janyo hankalin ƙungiyar 'yan jarida a jihar Sokoto ta shirya bita ga 'yan jarida kan yadda za su yi amfani da AI ɗin bisa dokokin aiki. Usman Muhammad Binji shine shugaban 'yan jarida a jihar ta Sokoto.
Manufar wannan shine domin faɗakar da 'yan uwanmu 'yan jarida kan dokoki da suka tattare da wannan aiki mai ƙalubale namu, domin tabbatar da cewa za ka faɗa mutane gaskiya ne, ba ƙarya, ba wani soki burutsu a ciki. Wato kai a matsayinka na ɗan jarida kana da bambanci wajen ba da labari da wanda ba ɗan jarida ba. So yana da kyau wanda an reporter ya san wa'annan irin abubuwa ya kamata ya kula da su wajen rubuta labari.
Amina Gumi na cikin matasa 'yan jarida da suka samu wannan horo.
A gaskiya na karu sosai, dan zan iya cewa abu ne wanda nake da ra'ayi, ina kuma son duk lokacin da zan yi amfani da shi in yi amfani da shi da ya kamata, kuma a shirye nake da in yi amfani da abubuwan da na koya ciki insha Allah.
Ita ma wannan 'yar jaridar da ta amfana ga abin da take cewa.
Sunana Shafa'atu Suleiman, ina aiki da jaridan Sun. Taro da aka yi na amfana sosai da shi saboda na koyi abubuwa da kama daga shi investigative journalism, yadda ya kamata a ce 'yan jarida suna tafiyar da shi, sannan kuma da abin da ke tashe yanzu, wato amfani da su AI da sauran wasu tools wurin yin aikin jarida.
Matsalar na ƙara munana a tsakanin 'yan jarida, illa dai kawai mayar da hankali ga hanyoyin da za a daƙile ta. Shehu Salmanu, DW Hausa daga Sokoto a tarayyar Najeriya.
A Najeriya, faduwar darajar takardar kuɗin naira a gaban sefa ya tilasta wa ɗaruruwan matasa daga jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya tsallakawa zuwa Jamhuriyar Kamaru da ma Nijar domin neman rayuwa mai kyau. Wakilinmu da ke jihar Adamawa, Mubarak Aliyu Sabo, ya bibi waɗannan matasa ga kuma rahoton da aiko mana.
Najib Salihu Abubakar wani matashi ne mai sana'ar ɗinki a jihar Adamawa, wadda ya ƙetara zuwa Kamaru domin samun rayuwa mai kyawu saboda tagomashi da sefa ke da shi kan naira.
Farko dai sana'a ta ɗinki, ina ɗinkin mata da na maza, sannan ina yin sirfani wanda a jamhuriyar kamar suke kiran shi da burodiri. A ƙasa ta ina samun kuɗi daidai gwargwado, alhamdulillah, masha Allah, ala kulli halin. Wanda amma yanayi na canji darajar kuɗi sai ya jawo min na sha'awa na tsallaka kamar domin in samu na ya ɗan ninka abin da nake da shi.
Sai dai matasan suka ce suna fuskantar ƙalubale da dama saboda zamansa a jamhuriyar Kamarun, musamman ma daga hukumomi. Amma duk da haka suka ce can ɗin ya fi musu Najeriya. Muhammad Abubakar na ɗaya daga cikin matasan da ke zama a kudancin Kamaru.
Kalubale na farko shine ba ma iya yaren su, don inda muke ɗin a kudancin ƙasan ne. Kaga kaman kana arewacin ƙasan, mu da muka fito daga Adamawa za mu iya yaren su na Fulatanci. So kakala su kuma kudancin ƙasan inda muke harka yanzu French suke. To French kuma yare ne mawuyaci wanda kuma za a iya dinga nuna maka bambanci ma in baka iya ba. Mu ma cire magana mutanen gari, za a fara fuskanta ne daga gwamnatin ƙasan. Jami'an tsaro suna kalubalantar mutum akan wannan yare, musamman an kama ka akan wani kuskure da kai, in ka shiga hannu aka fahimci baka san wannan yaren ba, za a iya cajin ka wasu kuɗaɗe.
To shi kuwa a ɓangaren shi Ahmad Usman, wani ɗan garin Jimeta ne a jihar Adamawan, na cewa suna cike da fata wata rana za a samu daidaito a Najeriya domin su dawo su ci gaba da rayuwarsu a ƙasarsu ta gado.
Fatanmu dai nan gaba in muka samu shugabanni masu kishi, masu son talakan a ransu, aka samu aka daidaita abubuwa, to ina jin Kowa, duk wani ɗan Najeriya, ba ma sai ya mu da muke Kamaru ma, wanda suke wurare da dama, za mu so mu dawo mu zo mu haɗu a gina ƙasan tare, domin duk inda muke ba mu da inda ya fi Najeriya din. Dole ne ya fitar da mu, kuma dole mun samu Najeriya za mu dawo. Fatan mu da ya samu shugabanni na gari da za su gyara mana mu huta wannan fice-ficen da muke yi.
Masana dai na kwatanta yadda gwamnonin jihohi ke gaza yin amfani da kuɗaɗen shigansu duk da ƙarin da gwamnatin tarayya ta yi musu na daga cikin abun da ke tilastawa matasan tsallakawa. Malam Abdulmumin Song masani ne na diflomasiyya a jihar Adamawa.
To abin da kuma za a iya a yi don a magance wannan shine hanyoyin da shi shugaban ƙasa Tinubu ya ɗauka. To wannan hanyoyin da ya ɗauka yanzu ina gani tun da da ba gwamnan da ba yake samun biliyan 3, 4, musamman ma jihohi 19 na arewacin Najeriya. Yanzu gwamnoni suna samun kusan biliyan 20, kashi 18 zuwa 20. So a wancan ƙasashen kuma, musamman su daga ƙasashen South South da kuma South West, suna samun kusan biliyan 40, 50 har 60. To kaga inda batun mutanen samun kuɗi ne, to suna samu, sai dai yadda za su zauna su yi amfani da kuɗin ne yake ba ma su gwamnonin wahala, yadda kuma tattalin arzikin su zai appreciating har su taimakawa talakawansu.
Ya zuwa haɗa wannan rahoton dai ana canjin kowane jaka ɗaya na sefa ga naira 2,450 a birnin Yolan jihar Adamawa. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
Bayan dokar kullen farko na COVID-19 a cikin shekara ta 2020 a nan Jamus, gwamnatocin tarayya da na jihohi sun ba da kuɗaɗen tallafi euro biliyan 13.5 ga ƙananan 'yan kasuwa da sauran ma'aikata da wasu masu yin sana'o'i da ma masu zaman kansu. Yanzu haka ana buƙatar waɗannan mutane su biya waɗannan kuɗaɗen da aka ba su. A cikin wannan rahoton da Zainab Muhammad Abubakar ta haɗa mana, za ku ji irin dambarwa da ta kunno kai akan wannan al'amari.
Har ya zuwa yau, mai sana'ar gyaran gashi Marion Alamaya bata manta da ranar 23 ga watan Maris na shekarar 2020 ba. Rannan ne aka shiga rana ta biyu na dokar kulle na farko a Jamus a wani mataki na yaƙi da yaɗuwar cutar coronavirus. Ministan tattalin arziki na lokacin Peter Altmaier da takwaransa na kuɗi Olaf Scholz suka yi manyan alƙawura. Scholz ya ce yana da matuƙar muhimmanci a ba da tallafi cikin gaggawa ga ƙananan 'yan kasuwa masu zaman kansu. Kana takwaransa na tattalin arziki ya jaddada cewar ba wai za a mai da kuɗin ba, kuma kada a bar kowa a baya. Bayan shekaru 5.5, sai gashi an ce ƙananan 'yan kasuwa su mai da kuɗaɗen da aka ba su na tallafi. Mariam Alamaya, mai sana'ar gyaran gashi da ta karɓi tallafin euro 9,000, ta bayyana rashin dacewar wannan mataki.
Schaum wird geschlagen und kein Wort gehalten.
Ta ce, an yi ta zuguguta abin da yawa kuma ba a cika alƙawura ba.
Und wenn dann Kollegen oder Freunde sagten, wart mal ab, das wirst du zurückzahlen müssen.
A lokacin, da yawa daga cikin abokan sana'ata da abokaina sun gargaɗe ni kan cewar za a nemi mu biya wannan kuɗi daga baya, amma na ce musu ko kaɗan ba za su iya yin haka ba bayan sun haramta fita aiki 100%.
Da habe ich gedacht, nein, das kann. Und wenn dann Kollegen oder Freunde sagten, wart mal ab, das wirst du zurückzahlen müssen. Da habe ich gedacht, nein, das kann doch gar nicht. Wir haben doch dicht. Das kann doch gar nicht.
Kiyasi ya nuna cewar tallafin an ba da shi ne kawai bisa hasashen da aka yi don cike gibin da coronavirus ɗin zai iya haifarwa. Daga cikin kusan euro biliyan 13 da gwamnatocin tarayya da na jihohi suka tura tsakanin watannin Maris zuwa Yuni shekara ta 2020, ma'aikatar tattalin arziki ta tarayya ta kiyasta cewar an biya ƙarin wasu euro biliyan 5 fiye da yadda aka tsara. A ƙarƙashin tsarin, masu ƙananan masana'antu da ke da ma'aikata biyar ƙarƙashinsu na da damar karɓan tallafin euro 9,000, yayin da masu ma'aikata 10 na iya samun har euro 15,000. Kana ƙananan kamfanoni masu ma'aikata 10 zuwa 50 na iya karɓar 25,000. Ga mutane da yawa, wannan tallafin kuɗi ya kasance hanyar rayuwa a lokacin, kuma babban taimako. Ƙwararren lauya kuma masani game da taimakon gaggawa na coronavirus Rainer Hamann da ke jihar North Rhine-Westphalia a tsakiyar shekara ta 2020 ya kafa ofishin ba da agajin gaggawa, kuma yanzu yana tallafawa kusan mutane 11,000 waɗanda ke adawa da buƙatar biyan kuɗin tallafin, irin su mai sana'ar gyaran gashi Mariam Alamai. A hirarsa da DW, lauyan ya bayyana cewar ba wai kawai mutane sun shiga damuwa ba ne, har sun fusata saboda buƙatar su mayar da kuɗin da aka ce na tallafi ne.
Ich habe dabei hochgebildete Gute Leute, Tierärzte, Friseure mit drei Läden, die habe ich in die Extremistenspur abrutschen sehen.
Ya ce, Na ga mutane masu ilimi da fitattun 'yan kasuwa, sannan a hankali suna komawa masu tsatsauran ra'ayi, kuma ba za ku iya isa gare su ba a yanzu.
Die können Sie heute nicht mehr ansprechen. Da können Sie kein Wort mehr mitreden.
Da yawa sun riga sun gabatar da takardar neman agajin durƙushewar tattalin arziki ko kuma suna shirin yin haka, saboda ko shakka babu sauran matakan taimakon tattalin arzikin yanzu an cire su.
Also entweder sind die verzweifelt und in sich zusammengesackt. Viele haben schon Insolvenz angemeldet oder müssen es jetzt in Kürze tun, weil natürlich auch die anderen Wirtschaftshilfen zur Schlussabrechnung kommen.